Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yau a darasin mu na ranar Juma'a muna so mu yi magana ne akan kunya. Wato alhaya'u khairun kulluhu, kunya dukkaninta alkhairi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una aw sittuna shu'ba. Imani yanki ne ɗai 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 har yanki 60 da wani abu ko yanki 70 da wani abu. Afdaluha, mafificin wannan yanki shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wa adnaha imatatul adha anit tariq. Na ƙasa ƙasan kuma shine kawar da ƙazanta daga kan hanya. Yace wal haya'u shu'batun min al iman. Ita kuma kunya yanki ne na imani. Ma'ana in ka ga mutum da kunya, alama cewa iya da imani ne. Idan ka ga mutum ba shi da kunya, wannan alama ne na rashin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa alhaya'u wal imanu qurana jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Ma'ana da haya da kunya da imani abokan juna ne, amma na suke da juna. Idan ɗaya ya tafi, to ɗayan ma sai ya tashi sai ya tafi. Saboda haka ɗan adam ya kamata mu fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khair, kunya ba ta zuwa sai da alkhairi. Yan uwana da suke sauraro na, rayuwa mai inganci mai kyau ita ce rayuwar da mai ita yake yin ta bisa kunya. Ita kunya abin da take nufi shine kiyaye wa Allah doka. Kana jin kunyar Allah kada iganka a inda ya hana ka zuwa. Kana jin kunyar Allah kada ya kasa ganin ka a inda ya ce maka kaje. Kamar yadda kake jin kunyar mahaifinka kada ya ganka a inda baya so ya ganka. Kamar yadda kake jin kunyar mahaifinka ya leƙa bai ganka a inda ya kamata ya ganka ba. Wannan shi ake ce ma kunya. Wato shine ka yi abin da duk wanda iganka daɗi za ka ji. Ka guji abin da duk wanda iganka ciwo za ka ji, ina ma ka ɓuya, ina ma bai ganka ba. Wannan shi ake ce kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum ya izo a fil haya, yana yi wa ɗan uwansa wa'azi akan kunya. Sai ya ce, Annabi ya sama sai ya ce masa, ƙyale shi, ai kunya tana daga cikin imani. Ma'ana kamar wannan mutum ba mumini ba ne, don inda mumini ne ba ma sai ka masa ba, ba ma zai yadda yi rashin kunya ba. Ba kunya ba ce mutum ya ƙi sanin addini, ba kunya ba ce mutum ya tafi je ya ƙi neman ilimi, ba kunya ba ce mutum wato ya ƙi faɗan gaskiya. Wannan duk ba sa cikin kunya. Wato ita kunya tana nan a wajen kiyaye ma Allah abin nan kima da addini, da kuma ƙin taɓa abin da mutanenka za su ce ba daidai ba ne. Yanzu misali a ƙasar Hausa, mutum ya sanya sutura, ya sanya riga da jamfa da wando da hula, ya yi kamala. Rashin kunya ne mutum ya sanya ɗan figaggen wando rabin cinyarsa a fili ya shigo cikin jama'a. Rashin kunya ne mutum ya sanya 'yan kaya wato waɗanda suke 'yan figaggu. Ko mace ta fito babu mayafi na kirki wanda yake mai kauri, ta fito tana bayyana tsirecinta, wannan duk rashin kunya ne. Ko tana tafiya bantsal bantsal tana cin ciwon gam. A da yanda ƙasar Hausa take, ba yadda za a yi ka ga mace tana ci maka abinci a gaban jama'a. Yanzu ku har sai a yi filin girke-girke a talabijin inda duk duniya tana gani mace tana ɓallo abinci tana sawa a bakinta. Na taɓa ganin wani filin girke-girke, wallahi wata ta yi abincin an yi komai, sai ta kira wani ta ce da Allah zo ka ɗanɗana mana mu ji. Ma'ana saboda tana ganin abin kunya ne ta yaƙe bakinta tana ci ana kallon ta gayam gayam. Yan uwa, a nan zan kitse zuwa kuma Juma'a mai zuwa in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.